Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya daidai inda aka ce, babu komai, Allah kai mu lafiya, in ji Modi Salisu. A yanda ya ɗauki fayilolin da ke tebur Mamman ya kai kan nasa, shi kuma Mamman ya yi bankwana da shi, ya kama hanya ya tafi gida. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Mamman Abu Mamman ya samu kansa cikin rashin natsuwa duk da cewa ya isa gida lafiya. Ya nemi ya buɗe ƙofar ɗakinsa amma ya kasa sanya mabuɗin daidai. Sai dai ya kwashi lokaci sannan ya gane cewa bai sanya daidai ba. Ya buga wani uban tsaki sannan ya gyara mabuɗin ya buɗe ƙofar. Tun daga falo ya fara cire kaya bayan ya aje ƙaramar jikarsa a kan kujera, sannan ya sanya kai zuwa ɗakin kwanciyarsa. Duk da cewa babu wutar lantarki a lokacin, amma duhu bai sanya ya damu da kunna fitila ba, sai kawai ya isa bakin gado da lalabe ya kakkaɓe shimfiɗar da wani tawul da ke bisan gadon sannan ya kwanta abinsa. Ya ɗauka zai samu barci amma hakan bata samu ba da sauƙi. Ya samu kansa cikin jeka komo da tunanin al'amarinsa. Ba shi ya samu barci ba sai wajen ƙarfe 2:30 na dare. Ya farka daidai misalin ƙarfe 6:30 bayan ya yi alwala sai ya kama hanya zuwa masallaci duk da cewa ya san cewa ba zai samu jam'i ba. Bayan ya dawo ne sai ya wanka domin shirin fita. Abubuwa biyu ne suka tare masa gaba a wannan rana. Na farko shine abokinsa da yake son gani wanda ke koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Da biyu kuma shine maganar gyaran motarsa da ta lalace jiya. Yana fitowa daga gida bai ɓata lokaci ba sai ya isa harabar kwalejin, kasancewar dama babu nisa a tsakanin makarantar da unguwarsu da ke garin Ɓatagarawa. Bai mamaki ba da ya duba ofishin malamai aka shaida masa cewa abokinsa Babandi yana cikin aji yana koyar da ɗalibai, domin kuwa ya isa makarantar ce da misalin ƙarfe 9 daidai. Dalili kenan ya sanya Mamman ya fito daga ofishin ya samu ɗan dandamali a gaban ofishin ya zauna domin jiransa, da yake an shaida masa cewa ba zai daɗe ba sosai zai dawo. Shi Babandi abokinsa ne tun daga kwaleji kuma tare suka yi karatu a jami'ar Bayero. Duk da cewa ba darussa iri ɗaya suka nazarta ba. Shi Mamman ya karanta aikin jarida ne a yayin da Babandi ya yi digirinsa na ɗaya da na biyu a fannin harshen Hausa. Kuma a nan makarantar darasin da yake koyarwa kenan da daɗewa. Hasali ma makarantar ce ta ɗauki nauyin karatunsa a lokacin da ya koma jami'a domin digiri na biyu. Zamansa a nan wurin sai da ya share sama da minti 30 amma abokinsa bai fito daga aji ba. Wannan ya ba shi damar nazarin al'amura da ke gudana a makarantar, musamman yadda ya riƙa kallon ɗalibai maza da mata suna ta kara kaina a farfajiyar makarantar. Babu abin da ya ƙara ankarar da shi sai irin suturin da wasu ɗalibai ke sanye da su. Ya yi mamaki da ya ga wasu ɗalibai mata sanye da suturin da ke bayyana surorin jikinsu, wasu ma fatare suke sanye da shi wanda iyakarsa cinye kawai. Shi ɗin ma an tsaga ƙasan bayansa kaɗan. Ya tuno lokacin da suka yi jami'a duk da cewa an samu shigen irin wannan yanayi, amma al'amarin bai kai taɓarɓarewar haka ba. Mamman bai gama yin mamakin wannan batu ba sai wani sabon al'amarin ya ƙara ɗaukar masa hankali. Hargowar wasu ɗalibai maza ya ji daga bayan wani aji wanda ga dukkan alamu rigima ce ake yi. Nan take kuwa ya tashi tsaye ya ɗan zagaya wurin ya iske wasu ɗalibai maza suna faɗa. Kowa ya ci kwalar ɗan uwansa suna ta zage-zagen juna. Da ƙyar wasu ‘yan uwansu ɗalibai suka raba su, sai dai ya kula da yanayin suturin da suke sanye da su suma. Ɗaya na sanye da wata matsatsar riga irin wacce mawaƙan Amurka ke sanyawa, kai ka ce safa ce a jikinsa ba riga ba. Ga askin kansa gwanin ban takaici, wani abin da ya ɓata masa rai ma shi ne da ya ga ɗalibin na sanye da ɗan kunne da wata jibgegiyar sarƙa a wuya kamar wani dodon kare, shi kuwa ɗan uwan faɗan nasa kitso ne a kansa. Daga yadda ya ji suna magana sai ya gane cewa duk Hausawa ne.
Abin da ya ƙara tada masa hankali kenan. Bai san lokacin da ya abanta cewa, kai, anya tashin duniya bai zo ba kuwa? Da yake shi kaɗai ya maganar da kansa, bai jira wani ya taya shi ba, sai kawai ya koma inda yake zaune yana kallon lokacin da ɗaliban da ke faɗa kowa ya kama gabansa. Bai daɗe da sake zama ba sai ya hango abokin nasa ya tunkaro inda yake zaune. Dalili kenan ya mance da waɗannan abubuwa da ya gani, ya miƙe tsaye da nufin tarbarsa. Assalamu alaikum, Malam Mamman, in ji Babandi. Kafin ya amsa masa sallama sai ya ci gaba da cewa, kada dai in ce ka daɗe da kana jira na ko? Wa alaikum assalam, babu komai. Ai na ba ido na abinci, domin kuwa na ga ɗaliban zamani ke rayuwar zamani ta ɗalibta a zamanance. Nan suka ci gaba da tattauna tsaye kafin su shiga ofis domin su zauna sosai. A lokacin ne ma Mamman yake gaya wa abokin nasa bidirin da ya gani a ɗan lokacin da yake zaman jiransa. Kai, ai kaɗan ma ka gani, mu wannan ai ya zame mana jiki, kullum haka za ka ga wani na gani abubuwa na suna ta faruwa, wani abin ma sai ga kamar a fim. To ita hukumar makarantar babu wani mataki da take ɗauka kan irin waɗannan al'amura, in ji Mamman. Kai dai a yi sha'ani kawai, ka san ta Hausawa da suke cewa wai in dambu ya yi yawa baya jin mai. Ana ɗaukar matakai, amma abin yana neman ya gagari kundila. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.